أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم، سبحانه وتعالى عما يصفون. بديع السماوات والأرض، أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة، وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم. ذلكم الله ربكم، لا إله إلا هو، خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
نعم يا أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأحييكم بتحية أهل الجنة، تحية من عند الله مباركة طيبة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo da jinjinawa sun tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala, wanda da ikonsa da yardarsa da ganin damarsa ya sake dawowa da mu a wannan wuri don gabatarsa tafsirin Ramadan a cikin watan Ramadan. A 'yan uwa, a yau mun je tanyan ɗan uwa murna na yayi ɗalibai, shine Haruna Abarshi. Alhamdulillah, waɗannan yara Allah ya sa karatunsu albarka. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu ɗauki example da irin wannan aiki nashi, mana na koyar da yara Alƙur'ani mai girma. Insha Allahu muna fatan haka. Bayan haka muna gaida kowa masu kallo da saurare, muna yi kowa fatan alheri. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muna ayyukanmu a cikin wannan wata na Ramadan. ‘Yan uwa musulmi, a yau za mu tashi a bayanai wanda suke na ainihin mutanen da ke ainihin danganta ma Allah ɗiya ko kuma ɗiya maza ko kuma abin da ya kamace haka. Sai Allah ya ce wa ja'alu lillahi shuraka, sun sanya ma Allah abokanin tarayya, jinna na aljannu, wa khalaqahum, sannan kuma wa khalaqahum, shi Allah shi ya halicci waɗannan abubuwan. Wa kharraqu lahu banina wa banatin bighairi ilm, sun ƙago ma Allah ɗiya maza da ɗiya mata ba tare da ilimi ba. Subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah wa ta'ala maɗaukaki, amma ya sifuna da abin da suka siffanta Allah da shi. Wannan raddi ne akan mushrikai waɗanda sun ka bautata ma wani Allah tare da Allah, sun yi tarayya da Allah a cikin ibada, sannan sun bautata ma aljannu. Wa ja'alu lahum shuraka'un lahu fil ibada, ta'ala Allahu an shirkihim wa kufrihim. Akwai masu bauta ma Allah kuma suna bauta ma aljannu, to Allah ya ɗaukaka. Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisul qudsi, Allah na cewa Ana aghna shuraka ani shirk, ni ne mahi wadatuwar abokanin tarayya daga shirka. Yace duk wanda ya shirka da ni ya haɗa ni da wani na, to ya ce taraktuhu wa shirkahu, ni na wadata, bana so kai da abokanin tarayya ku ƙara ku yi gaba. Yana daga cikin abin da mutane ba za su iya su gane fa, da ya ce faja'alu hum shuraka lahu fil ibada. Akwai wanda yake ya yarda Allah ake bauta ma shi kadai, amma bai yarda Allah ke ba da kuɗi ba. Ya yarda Allah ake bauta ma, bai yarda Allah maɗaukin sarki ke ba da lahiya ba. Ya yarda Allah ake bauta ma, bai yarda Allah ke ba da mulki ba. Ya yarda Allah ake bauta ma, bai yarda Allah ke ba da ilimi da ɗaukaka ba. To kaga wannan ya sanya ma Allah kishiya. Domin wa ke ba da kuɗin? Allah. Wa ke ba da mulki? Allah. Wa ke ba da lahiya? Allah. To sai ka bar Allah ka nemi su ta hannun wani mutum daban. To kaga abartallahi ma Allah, ka bauta ma Allah tare da wani Allah. Domin aiki wanda Allah ɗaya ke iya yi ne, sai ka je inda wani ka ce shi ma. To wannan ka zan bauta Allah tare da wannan, sai Allah maɗaukin sarki ce na barka da shirkarka. To yanzu sai ce wa ja'alu lillahi shuraka aljin, fa kaifa ubida aljinnu wa inna ma kanu ya'buduna al-asnam. To ta kaka ake cewa sun bautata ma aljani, alhali shi aljani ba a ganin sa. Wa inna ma kanu ya'buduna al-asnam, ai bauta ma gumaka suke yi. To kamar kayi tambaya, sai ya ce mai to fal jawab annahum ma abadul asnama illa min da'atil jinni wa amrihim iyyahum bizalik. Yace idan ka ga mutum na bauta ma gunki, to da'a yayi ga aljani, saboda umarnin aljani ya biya. Aljanin shi ya umarnin haka, ya bi umarnin aljani. To ina za mu fahimta wannan? An ce kana bauta ma wani Allah, amma umarnin aljani kake biya. Sai mu koma mu hitta bayani ɗaya bayan ɗaya a cikin Suratul Nisa'i, aya ta 117 zuwa aya ta 120. In yad'una min dunihi illa inasa.
إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا.
La'anahu Allah.
لعنه الله.
Na'am.
وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Na'am.
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام.
Na'am.
فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله.
Wa man yattakhidh shaytana.
ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Ya'iduhum.
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
In muka koma cikin Suratul Saba, subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jinn aksarahum bihim mu'minin. Na'am. To yanzu sai ya ce ai ba za a iya bauta ma gumki ba, ko wani ruwa, ko wasu itace, ko wani sama, ko wata ƙasa, ko wani dutse, illa an mi da'atihim lil jinn, sai in sun yi wa aljannu da'a. Sai Allah hidda aya, ayoyi nake son cewa inna ma yad'una min dunihi inasa, abin da suke bautata ma koma da bayan Allah, ai sunan mata gare su. Kaga Lata, Mannata ko Uzza, duka sunan mata ne. Wa in yad'una illa shaytanan marida, ai ba kowa suke bautata ma ba sai kangararren shaitan. To kaga ai shaitan suke bauta ma, ba gumakan ba. Sai Allah ya ce la'anahu Allah, Allah ya tsine ma shaitan. Da shaitan ya ji Allah ya tsine mai, wa qala, sai ya ce La'attakhizanna min ibadika nasiban mafrudan, sai na kama daga cikin bayunka rabo nawa wanda zan keɓanta da shiya. Na farko sai ce wala udillannahum, wallahi sai na ɓatar da su. Wala umanniyannahum, sai na sanya musu gurance-gurance. Sai ya ce wala amurannahum, sai na umarne su. Yanzu wannan shaidan ya yi alƙawarin abubuwa guda uku, kuma duka sai da ya rantsuwa, ya ce la'udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum, wallahi sai na ɓatar da su, wallahi sai na sa musu guri, sannan wala amurannahum, wallahi sai na umarne su. Yanzu idan mun ka goma, suwa ne shaidan ya ɓata suwa? Allazina ya'buduna al-ahjar, wallazina ya'buduna al-mala'ika, wallazina ya'buduna al-anbiya, da masu bauta mala'iku, da masu bauta ma annabawa, da masu bauta ma shehinnai, da masu bauta ma waliyai, da masu bauta ma duwatsu, da masu bauta ma rana, da masu bauta ma wata, da masu bauta ma kabari, da masu bauta ma inna, da masu bauta ma baba. Shaidan ce sai na batar da su. Ya ce wala umanniyannahum, sai na sanya musu guri, in dai tarsu kuɗi, in na samu kuɗi, in na gina gida, yanzu son nika in samu kuɗi in gina etaji, bayan na gina etaji in ƙara amarya, bayan na ƙara amarya in zo Makka, bayan na komo da Makka in yi kaza. Wata rana sahabbai suna zama tare da Annabi Muhammad, sai ya yi zane mai kusurwa guda huɗu, sai ya yi wani dogon zane tsakiyar wannan kusurwa, sai ya yi 'yan ƙananan ƙananan dabra. Sai ya ce ma sahabbai, kun san ko menene wannan? Suka ce a. Ya ce kun ga wannan dogon? Sai ya ce guri ne, sai ka mutu baka cin mai ba. Ya ce kun ga su kuma waɗanga 'yan ƙanana buƙatu ne, in na ƙare wanga in yi wanga, in na ƙare wanga in yi wanga, in na ƙare wanga in yi wanga. Wanga na shi kuma na ƙasa wanda an zane wanda babu komai cikin kabari na, kana nan kana in na ƙare wanga in yi wanga, in na ƙare wanga in yi wanga, wata rana ko da za ka ɗauko kai kana cikin kabari. Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir. In tara dai, in tarsuwa dai, wata rana sai ka waye gari ba kai ma Allah aiki ba, baka taimaka fi sabilillahi ba, baka taimaka ma marayu ba, baka taimaka daga addinin musulunci ba, baka gina masallaci ba, baka gina rijiya kana da kuɗi, baka dasa itace ba, wata rana sai ka ganka cikin kabari. Wani sai shina cikin finition kin gida ne sai shi mutu. Ko? Ya gina shi R plus 4 ko 5, suna cikin finition sai ya mutu. Kun bari gaya ma, wallahi in kana aikin Allah ka yi, wallahi akwai masu yi. Yau wani bawan Allah ya ba da mamaki, aka je wajen musabaka, shi kadai abin da ya ɗauka ya ba su fi sabilillah jika 300 da jika 20, har da mai gidan radiyo sai da samu jika 20. Shi kadai ya ɗauki jika 320, ya ce a ba malamai 150, a ba marayu jika 100, a ba alaran yara masu karatu jika 50, a ba ja ustaz jika 20. Shi kadai. To in ka ce ba ka aikin Allah, i zaman ka sai Allah ya kawo ni. Ko ba haka ba ne? To saboda Allah yanzu in akwai 20 irin waɗanga, ganin ka musulunci ya ci gaba. Wai shi ya ce Allah shi ba shi dukiya da zuciyar taimaka ma addinin musulunci. Ka ji da Allah. Kuma shi adda kuɗin wa ba biɗana za shi yanzu ba, ka san shi talaka yanzu. Ta Allah ka ba mu ma mu yi ko? To wai shi shina da na kuma shina watan a ce ga hanyar ce su a shi ɗauka shi ba su ba. Yanzu ga shi tun goma muna ta kira fi sabilillah, arewa ba mu da jaka 50. To wallahi shedan na ga sanya ma guri, kakka ba suwa, kai ta ajewa dai, kai ta ɓoyewa, ƙyale su, ƙarya ta suka yi, ɓare na, kaza na. Wa sawfa yati Allahu bi qaumin. To na biyu, na uku ya ce, wala amurannahum, sai na umurne su, falyubatikunna azanal an'am, sai sun yanke kunnan bisashe.
In za ka yi ma bisarka shaida, bai dace gare ka ba. In ka ga ka yanke mata kunne ya hude, to ba shaidu kake yi ba, shaiɗan na ce kai haka nan. Est-ce que yanzu ba ana haka nan yanzu ko an bari ko? Eh, wai wuta. To wallahi shaiɗan na ka sa ku yanke bisashen kunne. Ya ce wala yubaccikunna azanal an'am. Sai kun yanke kunnan dabbobinku. Ya ce wala amurannahum, wallahi sai na umarne su, fala yughayyiranna khalqallah, sai sun canza halitta Allah. Minha, daga ciki, Annabi ya ce la'anallahu alwasilatu wal mausula. Allah ya tsine mace da ke sa manshi, kuma Allah ya tsine mai sa mata. Allah ya tsine mijin da ga ba mata ta kuɗi sayan manshi, duk Allah ya tsine musu albarka. Ka ba matarka ta sa kuɗi, ta hidda kuɗi ta sai manshi. Wai ran nan wani ya ce akwai manshi ta 200 000, akwai ta 300 000, manshi guda. Ni sai ni mamaki, eh? Ga mai ce 500, wanga ya ce har na miliyan guda akwai.
Har da miliyan guda akwai. Kuma kowanne da sunan shi.
Kowanne da suna ne.
Vietnamien, Brésilien.
Kaji gwanne.
Indien.
Kaga akwai Indien, akwai Vietnamien, akwai Brésilien, akwai, akwai, akwai. Ka san abin da zai baka mamaki? Wai gashin da Allah ya bata, Allah bai iya ba. Ko ba gane ba? Allah, kaka za ka bani gashi ɗan kaɗan na, ka ba wasu da yawa, sai na zo na so da yawan nasa, in ka ga dama ka tsine min. Ta ce to Mudi kawo jika, an ce akwai manshi Brésilien. Ga sallah ƙarama a sai manshi Brésilien, ga sallah babba a sai Vietnamien. Ko? Ka Allah ya tsine miki albarka in baki da rabon tuba. Akwai masu sa faux ongles, shi ma an ce tsada daban-daban shi ko? Akwai faux cils, eh? Faux cils ko? Faux cils. Dan ba mu san ko mina na ko sunansu mu sani. Akwai faux cils, akwai faux ongles. To duk matar da ta sa faux cils, Allah ya tsine mata albarka. Duk matar da ta karkare haƙuranta nan ta yi washiriya ba Allah halicce ta da washiriya ba, Allah ya tsine mata albarka. Ana fahimta ai? To duka Allah ya tsine. Ka san wanda ya sa son ga aiki? Shaidan ya ce wala amurannahum falyughayyirunna khalqallah. In mace ta sa faux cils, ta ce Allah wanda ya yi mata bai yi ba, to Allah ya tsine mata albarka. Kai kuma mai gidan da ka ba da kuɗi an ka zo kasuwa an ka so shi an ka sa, kai ma Allah ya tsine maka albarka. Ana fahimta ai? Sannan sai produit mai canza kala. Wala amurannahum falyughayyirunna khalqallah. Mace ta sa produit, Allah ya yi ta baki kirin, war kasan taya mota ga, ko za a wata 2 ta zama fara kal. In illa ta samu sai ta zan deux temps, war kasan ragon nan mi suna ne? Yankan battan, mi suna ce mai? Ba'ude. Allah shi malo. Garin ga akwai mata udawa, akwai mai uda ja, akwai mai uda baki, akwai mai. Wala amurannahum falayughayyirunna khalqallah. An fahimta ai? Bari mu yi turanci irin wangan na je viens, tu viens. Allah a maudit toute une femme qui met mèche sur sa tête. Toute une femme qui met mèche sur sa tête, Dieu l'a maudit. Satan a dit, wala amurannahum falyughayyirunna khalqallah. Je vais les ordonner, de leur donner des ordres. Ils vont mettre faux cils, faux ongles. Ils vont mettre produit. Ils vont devenir deux teints. Un côté noir, un côté rouge, un côté marron. Et puis Dieu a maudit le mari qui donne l'argent à sa femme, elle paie mèche pour mettre sur sa tête. Si tu ne crois pas à ce Coran qu'on lit, va à la mosquée, tu payes un Coran, tu vas venir voir Dans Sourate An-Nisa, verset 117 à verset 120. Tu vas jeûner pendant 30 jours. Maintenant, c'est toi qui vas aller payer mèche brésilien, mèche vietnamien ou mèche indien. Tu vas venir mettre sur ta tête, tu vas mettre faux cils, tu vas mettre faux ongles, et puis tu es une musulmane. C'est quel genre de musulman tu es? Dieu t'a maudit. Et puis il a maudit le mari qui donne l'argent à sa femme pour payer ces choses-là. Donc il faut craindre Allah subhanahu wa ta'ala. Laisse la créature que Allah t'a fait. Si tu es noir, reste noir. Les noirs sont jolis. Ils sont plus jolis mais que les noirs, que les blancs.
Justement.
Leur teint est plus joli. Si vraiment tu n'as pas les filles ou bien les femmes sales qui se lavent une fois par semaine, elles ne s'occupent pas d'elles-mêmes. Si tu te laves propre, tu mets toujours tu te parfumes toujours, tu pries à l'heure, c'est toi qui es une vraie femme. Ya ce wa man yattakhizi shaytana waliyan min dunillahi, duk wanda ya riki shaidan masoyi koma da bayan Allah, to faqad khasira khusranan mubinan, yayi hasara hasara bayyane. To wane ne zai riƙa shaidan masoyi? Wanda ya canza halitta Allah. Wai shi ga sai ga MC shi kuma wai ya zo ran sallah, ya zo an yi mai aski, an samu tanta hori ga kai, ko ya yi rasta ya ɗaɗɗarme, ko ya zo ya sa yambo, gashi nan dai, wani ya sa sha, wani ya sa hori. In hori kaka so bari gauga sai ka rora, wani ya sa tsanwa. Kuma yan ce sau bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar, kuma shi a sahun gaba. Ya'iduhum, shaidan ya musu alƙawali, wa yumannihim, ya sanya musu gori. Sai ce wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura. Wallahi ba komi shaidan kai maka alƙawali sai rudi. Wani irin rudi? Yana ruɗa kana cewa ba kai ɗai na ba, ba ga ai akwai su wane, su wane ma sun yi haka nan, sun yi kaza, yanzu sun tuba, ni ma sai in tuba. To in ba kai lokacin nan ka mutu ba. Wani ya yi taɓargaza, ya yi taɓargaza, Allah bai kashe shi sai ya tuba. To sai ka ce ai tun da su wani sun yi, bari ni ma in yi ta ya in kai wani lokaci. Walan yu'akhkhir taubata, kai ya jinkirta tuba. Wallahi yaqulu hatta yahdini Allah. Muna fahimta? To wannan shi ke nuna maka cewa idan kana bauta ma wani, shedan na sa ka bauta mai. Sai ce subhanaka anta waliyuna min dunihim, ji mala'iku su ce ma Allah kai ne waliyunmu koma bayan waɗangar sun gace sun bauta. Bal a'a, kanu ya'buduna aljanna, aljannu suke bauta ma. Wa aksarun bihim mu'min, sun yi imani da aljannun da. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce wa ja'alu lillahi shuraka aljinni wa khalaqahum, ai wa qad khalaqahum wa huwa al-khaliq, wanda ya halicce shi ne mai halitta, Allah subhanahu wataala. Idan mun ka koma a cikin suratul Saffat, Allah madaukakin sarki na cewa aya ta 95 zuwa aya ta 96, ata'buduna ma tanhituna.
قال أتعبدون ما تنحتون.
Na'am.
والله خلقكم وما تعملون.
Allah madaukin sarki, Annabi Ibrahim shina tattamna da mutanensa, sun yi gumuka, sun jejjera gumuka, sun yi wani babba shine shugaba. Annabi Ibrahim ya ce ata'buduna ma tanhituna, yanzu ku kuna bautata ma abin da ku kun ka kirkira su, ku kun sassaka su. Wallahu khalaqakum, ai Allah ya halicce ku, wa ma ta'maluna, abin da kuke aikata. Shi ma wangana idan mun ka koma babin rayuwa yanzu, ko da shike jahiliya ce ta wuce, kai adda bunsuru ko kare ko wa ga ba shi abinci? Mai shi ko? To kuma wai bunsurun na wai shi na a kare gida, wai shi ne ka kare gida. Kai kaka za ka ci sa abu kuma shi kare ka, in ba da jahilci ba. Sun ce shi kirkita ta huce ko? To ka diba gani, wai kai da rago Alhaji cikin gida, wai ka irin rago Alhaji shi kare cikin gidan. Kun jiya bakin bunsurun nan, ka ku shi irin bunsuru baki duk inda za ku samo ci. Kai dai gidan kan a ce babu bunsurun gida, ai ajiya gida ta gano.
Wai gadon gida ta, wai ta kare gida. Wai duk inda kake ita ke tsare ka. Ka diba gani da Allah shirme. To Annabi Ibrahim ya ce kaka kuke bauta mini kuke sassaƙowa? Lokacin da Ibrahim ya so shi nuna musu wawaye na, har sun ka yarda wawaye na, da bayan shedan ya zan tsoho, ya zaka ce ku ta batu ne ko ne shirin muku na yi. Lokacin da za a huta a tai wajen wani sallah ta su, sai ce bai da lahiya. Wa nazara nazaratan fin nujum wa qala inni saqim. Yanzu yayi sai ya kakkarye gumakan, sai ya bar babba, sai ya rataya mai gatari. Aka ce wa aikata wannan abu ga allolanmu? Kai wanga mutum dai azzalumi na. Suka ce mun ji wani ɗan yaro shi ke aibata su, suna ne wa Ibrahim. Sai aka ce a je a zo da shi. Sai ce to fas'alu in kanu yantiqun, ku tambaye su wani na karkashe su in suna magana. Sai suka ce ai ka san ba su magana. Ita to sai me za ku bauta ma abin da bai magana, bai gani, bai gyara muku komi? Sai sun ka koma sun ka ce lalle yaron gafa da gaskiya tsayawa. Sai shaidan ya zaka ce yanzu ku da ku bar gadon uwayenku da kakanni saboda wanga dan yaro zaka shi burmushe ku. Ta ba ku ƙone shi ku huta. Sai sun ka ce to a kamo shi. An ka gina rami, an kunna wuta, an ka ce a kaɗa Ibrahim. Allah ya ce ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim. Kaga sai da nuna musu wawaye na. Kenan saboda Allah mai bautar gumki ko mai aje shi kirkita ko mai aje dango ko mai aje wawa na ko ba wawa na ba? Wawa na. Eh? Sannan wa kharraqu lahu banina wa banat, sun kago ma Allah ɗiya maza da ɗiya mata da ɗiya mata. Yahuda suka ce wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah, wa qalatil masih, wa qalatil nasara masihu mi ibn Allah. Uzairu mai jaki kenan. Wannan kissa shi mashahuriya ce, lokacin da ya zaka iske an rushe wani gari, sai ce kaifa yuhyillahu hazihi ba'da mautiha. Allah ce ashe fa amata Allah, sai Allah ce to mutu. Shikenan sai an Allah kashe Uzairu. Jaki ya mutu. Kura sun ka caccanye jakin, abincin shi na nan. Da ya shekara 100 matacce, sai Allah ya tada shi. Sai aka ce kam labista? Ya ce yawman aw ba'da yawm. Shi dai ini ko rabin ini. Sai Allah ce bal labista mi'ata amin, shekara ka 100. Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Ka ji da Allah. Shekara 100 abinci Allah ce bai canza, yana nan waje da abin shanka. To sai Allah ce shi dibi jakin, sai bai ga jaki ba. Sai jaki ya ta tahowa shi na gaggamiya ƙasa, sun kai ta gamiya sai da jaki ya ƙara. Ya ce Allah ce na yi ma haka ne don ka sa ni mai iko na kan komai. To da sun ka ji labari ne sun ka ce to in dai ba ɗan Allah ba, ba wanda ya samun gawo. Shikenan sai sun ka riƙe shi ɗan Allah. To su kuma Nasara suka ce Isa ɗan Allah ne, shi kuma ya dalili? Da Maryam ta ɗauki ciki, ta naƙuda ta zo mata, ta hita daga cikin mutane, ta dawo ɗauke da ɗa. Sai suka ce laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhta Harun, ma kana abuki imra'a su'in wa ma kanat ummuki baghiya. Ka san abin da wannan magana cikin wuyan. Sai zaka ce ma Abdul Jalil wallahi a hankali ni wallahi ba munafiki ba ne ba. Kenan kai munafiki. An fahimta ai. Da ka ji mutum ce ni wallahi ba shege ba ne, to nan.
Kai kenan.
Eh. An fahimta, akwai magana. Ni wallahi ba ɗan banza na ba kenan. Yalla kuna fahimta. Bai so shi ɓace ka amma ya ɓace ka.
Indirectement.
Eh, ya biyo ta indirect. To, sai su ta ce, ni na ɗauki alkawalin azumi ga Allah, yau ban yi ma kowa magana. Fa asharat ilaihim. Ya ce shi bawan Allah ne, sun ce to ai ga sabon magana. Ɗan yaro na magana yana shi bawan Allah na, hadda littafi an ka bashi kuma an sanya shi annabi, kai ɗan Allah na. To yanzu su sun kama wani wuri inda sun ga wani abin mamaki. Yahuda sun kama wani wuri sun ga abin mamaki. To su mushrikan Makka da suka ce mala'iku ɗiya mata ne na Allah, miya hujjarsu? Sai suka ce ai an ka ce wai mala'ikatu bitta'u ta'anis, ai ba hujja bace.
To akwai hamza ma.
To har yanzu akwai mutane da ke bauta ma mala'iku, akwai masu bauta ma annabawa, akwai masu bauta ma ruwa, akwai masu bauta ma duci. Wannan duka shirka ne, Allah ka tsare mu. Na'am, Allah Ubangiji ka sa mu gane. Ba ka kago ma Allah wani abu wanda ba ka sani a kai. Sai ya ce bi gairi ilmin, bi haqiqatin ma yaquluna, walakin jahalan billahi wa azmatihi. Sun jahiltar sha'anin Allah da girman Allah. Fa innahu la yanbaghi liman kana ilahan an yakuna lahu banuna wa banatu wa sahiba. Bai kamata a ce wanda Allah ne a ce shina ɗiya maza, shina ɗiya mata, shina da mata aure, shina da abokin tarayya cikin mulkinsa. Taqaddasa wa tanazzaha, ya tsarkaka daga samun ɗa, kai daga son ɗa kai ga samun shi. Amma Allah bai da buƙatar ɗa. Saboda haka duk mai ikirarin shi ɗan Allah ne ko Allah na da ɗa. Yanzu misali akwai kiristocin da suka ce Isa ɗan Allah ne, Maryam ita Allah ce. Yanzu suka ce kuma Annabi Muhammadu shi ma ɗan Allah ne, ya aiko musulmi. Isa ɗan Allah ne, shi kuma ya aiko mu kiristoci. Akwai wani sun ka tai akan haka. An fahimta? Wannan duka gaskiya ɓata ce. Wanda duk ya mutu akan haka to ba zai samu aljanna. Allah ka datar da mu. Allah ran sai Allah ce badi'us samawati wal ard.
بديع السماوات والأرض، أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة، وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Badi'us samawati wal ard, Allah shi ya huwari halitta sammai da ƙasai. Anna yakunu lahu waladan, ta kaka ɗa zai kasancewa ga Allah, walam takun lahu sahibatu, alhali bai da mata. Wa khalaqa kulla shay'in, Allah halicci komi da kowa. Wa huwa bi kulli shay'in alim, Allah masani ne akan komi. In ya ce badi, an hwaro ta na da mubdi'uha, shi ya hwaro ta, wa khaliquha, Allah halicce ta, wa munshi'uha, shi ya shinhuda ta, wa muhdisuha, ya hwaro ta ala ghairi misalin sabaka, ba wani misalin da ya wuce. Wa minhum summiyatul bid'atu, saboda haka na an ka ambaci bid'atun bid'a. Kaga da Allah zai hwari halittar samai da ƙasai bai gani ga wani ba. To haka yanzu duk ibada da ba gani ga annabi ba, ba gani cikin Qur'ani ba, kace kayi ta, to kayi bid'a. Misali, kai ne ka zo sallah sai ka ce astaghfirullah, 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 kaga baka gani ga kowa ba, to wannan wuri kayi bid'a. Wurin ta ƙarshe in ka sallame ka ce astaghfirullah so uku sai ka fara sama, to kayi bid'a. An fahimta ai? Wannan ita ce aka ce ma ma'ana bid'a. To malamai suka ce miye bid'a? Abin da ake ce ma bid'a shine ma'ana mutum shi wata ibada wanda babu cikin Qur'ani, babu cikin hadisi, babu kiyasin ulama, sannan kuma mi ba a gani daga kowa ba, sai ka kirkiro abinka. To wannan ya zan bid'a gare ka. Abin da ake ce ma bid'a, hwaruwar wani abu. An fahimta ai? Sannan duk wani mutumin da ke kirkiro ibada kuma shina applicanta, an yi mai wa'azi, ya ji wa'azi ya ƙiya, to fa ka annahu za'ama annan nabiyyu khana risala, kamar ya yi zaton cewa annabi ya ɓoye wani abu cikin saƙon da Allah ya mai bai waɗi ba. Saboda haka nan mutane su nisanci abin da ake ce ma bid'a. Wallahi ba ta da ta ƙware, duk mugunya ta, babu wadda ta ƙware. Duk in ka gane ta to mugunya ta, ka nisance ta. To ya ce walam takun lahu sahibatun, yanzu wanda bai da mata ya zai samu da? Babu wata yiwuwa ne a ce karan kanka yanzu kana tsin zindiƙin ka, ko da za a tashi cikin ɗaki sai a gane ka da ɗa, ‘yan wildanu wildanu suna nan cikin ɗaki, kaka na ƙani ni samu abina ta kaka. An akwai babin tambaya. To ba ta yiwuwa na ce ka samu mace, ka samu ɗa baka da mace. An fahimta yi. Na'am. Sai ce wa khalaqa kulla shay'in, komi Allah ya halicce shi. Allazi khalaqa al-ashya, Allah nan da ya ainihin halicci abubuwa, la yahtaju ila shay'in min alwaladi, bai da buƙatar ɗa, domin ya ce inda muna son mu riƙe shi abin shagaltarwa, da mu riƙe shi wurin mu in muna da buƙata. Fa bayyana ta'ala annahu allazi khalaqa kulla shay wa annahu bi kulli shay'in alim, fa kayfa yakunu lahu sahibatan min khalqihi tunasabahu. Wanda ya halicci komi, ta kaka za a ce mai shina da mace wadda za a jingina mai? Wa huwa allazi la nazira lahu, bai da nazir, fa anna yakunu lahu waladun, ta kaka suka ce ɗa? Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, Allah ya ɗaukaka daga samun ɗa, ɗaukaka mai girma. Kenan nan ga kaka ga Kirista dan tana zuwa iglis ka ce ka aure ta, in dai ta yarda Allah na da ɗa, to Kirista kafira ce. An fahimta ai? Domin Annabi Muhammad ya ce duk wanda ya ji labari na ko ya ganan sannan bai yi imani da ni ba, to ba zai shiga aljanna ba. Kenan kaga Paparoma Jean Paul, duk inda wani Paparoma shiga wata yi. Sannan duk wanda ya yarda cewa akwai Kirista wanga lokaci, wanda Kiristan ya yarda da Isa ɗan Allah ne ko Isa Allah ne, ya yarda da cewa addini shi kai kuma yana da rabo lahira, to kai ma wuta kai. Kamar ɗan Shi'a, Allah ya tsine musu albarka. Duk wanda ya yarda da cewa lalle ɗan Shi'a musulmi ne, to shi ma ya zan kafiri. Ko ba ku gane ba? Ba a hana mu'amala ɗan Shi'a dan yana ɗan Shi'a, ta kasuwanci ko ta wani abu, amma ka yarda kafiri ne. Ka san dalili? Ya ce Ƙur'ani bai cika ba. Dalili na biyu, ya ce Aisha karuwa ce. Dalili na uku, ya ce Abakar da Umar da Usmanu garanikun ne, gumaka ne. Ana fahimta ai? Sannan ya ce duk sahabban Annabi sun yi ridda banda Ali bin Abi Talib da ɗiya ne. Yanzu a ganin mutum na sallah sai shi haka, bai san abin da ya ce ba. Su la'anatullahi ala Abubakar, la'anatullahi ala Umar bin Khattab, la'anatullahi ala Usman bin Affan. Kai baka san abin da kai ba, saboda an aza ka akan aƙidarka in Ƙadiriya ko Tijjaniya ko gargajiyun. To in ka samu malamin da ya shawo Shi'a, bai son shi gwada ma ɗan Shi'a ne, sai ta saka ayyukan nan na Shi'a. Dan mu da Ahlus Sunna da ka tunkaro mu shirmen Shi'a, sai mu ce ma dakata, Rawafid ne kai, ina ka samu? Ƙwarai ko. Da ka ji ɗan Shi'a ce la'anatullah ala Bani Umayya, da Usman bin Affan yake. Allah ya tsine ma kabila Bani Umayya, to ba su yake ba, da Usman bin Affan yake. Wanda Annabi ya ce ma darra Usman ma fa'ala ba'dal yau. Da ya ba da sadaka, ya ba da sadaka, ya ba da sadaka, Annabi ya miƙe ya ce duk abin da Usman ya yi dai yau har mutuwa ce duka Allah ya yi, ba zai cuta mai ba. To kana bi da sadaka dala nawa ka ba su? A ba Allah dala 20, 200 francs, 300, wai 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 wai, ta Allah ba ta kaɗan na. Ka ji maryaci. Kuma na rance da Allah, duk wanda za a zakkuwa mala'ika, aiko mala'ika ga sufa ɗan Adam, kuna zamna ku bi a ce to jiya wurin wa'azi kai ka ba da sadakar jika 2, Allah ya ce a baka miliyan 100. Kai ka ba da sadaka 20, an ce a baka miliyan 1. Yanzu sai malami shi komo, wallahi sai jiran ɗaya kake rana ta faɗa dindin a saka wurin wa'azi. Ganin karan nan nawa zai ba su? Allah sa mu gane. Sai ba Allah ba ta kaɗan na, amma shi Allah in miliyar baka a lahiya launa daidai na. Wallahi ku zan saka, Annabi ya ce ku kiyaye wutar jahannama ko da sadaka ɗan rabin ɗan dabino na, walau bi shiqqi tamra. Allah ramma, sai Allah ya ce zalikumullahu rabbukum.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.
Zalikumullah rabbukum, wannan shine Allah Ubangijinku, Wanda bai son abokin tarayya, bai son ka tarayya da shi da wani. Khaliqu kulli shay'in, Allah shi halicci komi, fa'buduhu, Allah ɗaya kamata ku bauta ma. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, Allah mai dogaro, mai kiyaye ne akan komi. Shi ya wakilin komi, shi zai kiyaye shi. Saboda haka nan in za ka neman kiyayewa, ka neme ta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am. To kaga sai ce zalikumullah rabbukum, ay khalaqa kulli shay'in wala waladun lahu wala sahiba. Ka yarda da Allah bai da ɗa kuma bai da mata, ba abin bauta da gaskiya sai shi, ku bautata mishi shi kadai, wanda bai da abokin tarayya. Kakka tarantan Allah da kowa. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, ay hafizun wa raqibun, yudabbiru kulli ma siwahu wa yarzuquhum wa yakla'uhum bil layli wan nahar. Allah shi ke kiyaye komi, shi ke gyara komi, duk wani abu Allah ke gyara shi. Sannan wa yarzuquhum, Allah ke arzuta bayu, Allah ka arzuta mu. Wa yakla'uhum bil layli, Allah shi ke kiyaye ka da dare, wan naharin da rana. Kaga kalmar kiyayewa, ba wanda isa ya kiyaye ka sai Allah. To amma fa kakkai zaman ka babu azkar ta sahi, babu ta marici, babu ta shiga kwana, babu ta hitowa cikin gida, babu ta shiga dushar, kuma ka ce a tunda Allah ce zai kiyaye ba matsala. Tana yiwa yanzu ka zaka ɗarme ka saki raƙuminka cikin daji, ka tai kana noma, ka ce Allah, Allah ya kiyaye shi. Eske tana yiwa? Ba sai ka ɗarme ba, sai ka ɗarme. Ya ce la tudrikul absar.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Na'am. La tudrikuhul absar, gani baya riskuwar Allah. Wa huwa yudrikul absar, shi shina riskuwar kowa da komi. Wa huwa latiful khabir, Allah mai tausaya ne, mai ba da labari. Yace fihi, cikin wannan magana ta la tudrikul absar, aqwalul li a'immati min as-salaf, akwai maganganun magabata. Daga cikinsu wasu sun ce la tudrikuhul fi dunya wa in kanat tarahu fil akhirah. Wasu malamai suka ce ba a ganin Allah duniya, amma ana ganin shi lahira. Yace kama tawatarat bihil akhbaru an Rasulillahi kana, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi yana cewa, ya kasance, afwan, lokacin da an kai Isra'i da Miraji da Annabi Muhammad, Aisha ta ce man za'ama anna Muhammad absara rabbahu faqad kazzaba ala Muhammad. Aisha ta ce da Annabi ya Isra'i zuwa sama, duk mutumin da ya ce Annabi Isra'in da ya yi ido biyu da Allah, ya yi ƙarya. Annabi Musa lokacin da ya ce ma Allah, Allah yana so in ganka, sai Allah ce baka iya gani na ba, amma ga duci can, in ducin ya tabbata a wurinsa za ka gani. Da jikin ɗan adam da duci ya ƙarhi. Falamma tajalla li jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Lokacin da Allah ya tajalli ga duci, sai duci tattake, sai Musa faɗe suma. Da ya tashi ya ce wallahi Allah na tuba.
فلما أفاق قال سبحانك إني تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Awwaliya mutlaka kenan. Annabi Musa da ya tuba, da ya tashi sai ya ce Allah na tuba. Sannan ya ce shine farko wanda fara imani daga cikin al'umma, ya tuba ya bari. Ana fahimta? Wallahi duk wanda ya ce muku ya ga Allah, wallahi ƙarya shi. Wata rana wani bawan Allah ya kire ni ƙarye 12 na dare, ya ce suna tattauna ga wasu malam, ga muna muna tattauna da su, almajiri ne. Ya ce wai mutumin ya ce mai duk wanda bai ga Allah ba nan duniya sai ya tsaye wata ranar tashi alƙiyama.
Ni ce ai amsa sahal, bai kamata ka ma kire ni, tambayi shi ya ga Allah. Sai ce shi bai wada ganin Allah ba. Ni ce tambayi shi, shina kai gobe, an san yana kai gobe. In ya ce yanzu bai wada ganin Allah ba, to ka tambayi shi, shina da hakikan zai kai gobe da sahe, ko zai kai lokacin da an ka ɗiba mai zai ganin Allah? Sai ce min inda wanga ta tambayo, inda wanga idée ya zo min da ma ban kiran ka. Sai ya kashe talo. Har yau da sahe sai kire ce na tambaye shi, ce shi bai ga Allah ba. To da Allah kire shi ka ce ni na ce dan wuta na, in bai tuba ba. Saboda shi ya ce wanda bai ga Allah ba dan wuta ne. To a tambaye shi, shi ya ga Allah, ce bai wada ga lokaci bai wada kai ba. To wannan lokaci an ka ɗiba maka na mutuwa, sannan wannan lokaci wannan ya ɗiba maka da za ka gani Allah. To wannan magana mai inganci, annabi bai ga Allah subhanahu ta ido da ido. Sun yi hira da Allah tête-à-tête, wurin Musa hira da Allah, amma ta annabi ta yi kusa saboda shi sama ya zo. Ana fahimta ai. Wasu malamai suka ce annabi sallallahu alaihi wasallama ra'an nabiyyu marratayn fi fu'adihi, cikin zuciya ta ya gansa, amma ba da ido ƙarara ba. Ya ce wa mas'alatun tuzakkaru fi awwal suratul Najm insha Allah. Ya ce akwai mas'ala wadda an tattauna cikin suratul Najm, amma tana tsoro. La tudrikul absar, gaba ɗayan Mu'tazilawa, 'yan bid'a Mu'tazilawa, su kwata-kwata sun ka ce da duniyar da lahira kwata-kwata ba a ganin Allah. Amma khalafahu ahlus sunna wal jama'a fi zalika ma'a martakabuhu min al-jahl, tare da jahilcin da su sun kawo su Mu'tazilawa, ahlus sunna wal jama'a sun saba musu, sun ce ana ganin Allah ranar tashar kiyama. Bid-dalil fil Qur'anul Karim fi suratul Qiyama aya ta 22, wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira. Ranar tashi alkiyama wasu uskoki suna hori kal, Allah ka sa namu ne, ila rabbiha nazira, ga ubangijinta take kallo. An gane yayi. Su kuma kafirai, kalla innahum an rabbihim yawma izin lamahjubun. Su kafirai kiyama ba kafirin da isa shiga Allah. Ranar tashi alkiyama kafiri kan shi haka, Allah na magana shi kan shi na haka, bai gani Allah. Da kaga kiyama ana linka ana ca, kana iya ta saka kana ganin Allah tun ba ka gare ka wajen tambaya ba, to ka sa sara sai ka tsallaka. An fahimta yi? Kamar misali a ce gwamnati ya zo, an zo tarbo ne, ya sabka cikin jirgi, ai kowa na son shigan shigo. To Allah zaka hilin kiyama, in dai kanka kana cikin waɗanda ga ganin Allah hilin kiyama kakin a hisabi, to sai ka sha. Amma in kaga kanka na ƙasa, malam, jahannama ya salaha. Allah ka tsare mu da shiga jahannama. To ba a ganin Allah sam kwata-kwata, duniya ne ba a ganin Allah. Ba jiki mai ƙarfi na ɗan adam wanda zai gani Allah. Akwai hadisi na mutawatir, Abi Sa'id al-Khudri, Abi Huraira, da Anas, da Jarir, da Suhaib, da Bilal, wa ghairu wahid min as-sahaba an an-nabi anna al-mu'minuna yarawna Allah fi ad-dar al-akhirah fi arsati wa fi rawdatil janna. Wuri biyu za mu ganin Allah, cikin taron kiyama da cikin aljanna. Musulmi ranar Juma'a ana zuwa ziyara Allah. Yanzu malamin anguwarku in kun ka shiga aljanna tare, shi zai jagoranta ku zuwa wurin Allah. Malami ko lahira ya yi ka, in dai ba mushriki ba ne. Amma in dai shiga aljanna, ka gani kai malam wani na, wallahi gare shi mun kai zama karatu, kai ku toga malam wani. To kiyaman ma ya zan shugaban ku. Allah sa muna, Allah ka sa muna, Allah ka kama mu da laihukan mu, Allah ka yahe muna. Lokaci ya yi go? To kun ba mu isa abu, amma mu je mu isa.
Sannan wa qala al-akhar la munafata bayna isbati ru'yati wa nafi al-idrak, fa inna al-idraka akhassu min ar-ru'ya wa la yalzamu fi an-nafi al-aqsa ma'ana intifa'u al-am. Ba abin da ke korewa ganin Allah ranar tashi alƙiyama, kuma Allah da kai ne ya ce ma'ana waɗanda suka yi imani za su gan shi ranar tashi alƙiyama. Bayanan da akwai gaskiya idan muka gunce su, kuma ga lokaci ya kai, ya kamata gobe mu ɗan yi bayanin su kakin mu shiga karatu. Ya kamata mu tsaya a wannan wuri saboda ƙarancin lokaci insha Allah. Abin da muka karanta daidai dacewa ce daga Allah, kuskure ƙarancin ilimi ne. ‘Yan uwa musulmi, ma'ana duniya yanzu ta waye, yanzu in kun ka duba, c'est rare, très très rare a samu malami yanzu mai yin da'awa ana ganin Allah ko shi Allah na. Saboda yanzu Facebook ka tona maka asiri da WhatsApp. Kuma da ka waɗi sai a yi ma ruwa a tattare ka ba da hujja. Saboda haka na Allah ka datar da mu. Ku bauta ma Allah shi kaɗai. In baka san ibada ba ka tambaya. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki ba a bauta mai akan jahilci. Insha Allah, tafsiri daga bakin gobe ne, dan ran 20 ba za a tafsiri ba saboda kowa ya tai zuwa ƙiyamun laili. Sannan muna fata bayan Allah da suka taimaka fi sabilillah wanda za a taimaka ma marayu da shiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa su karɓa aljanna. A yau a jami'an ma sai muka yi daidai an taimaka ma marayu da kuɗi wanda an ka kashe marayu miliyan 1 da jika 34, wanda bawan Allah ne ya tattar da kuɗin na ana ta aikin Allah da su. Miliyan 1 da jika 34. Yau kuma an samu sarka sosai a ɓangaren marayu. Ko dai zan a samu rabin abin da an kashe ya dawo kuma an sa cikin asusu. Akwai ɗan uwa na jini wanda a jami ya rasu ada. Akwai ɗan uwa tai, sai na ji an ba su jika 22 cikin sarka da kuka ba suwa, sai na ɗebi jika 10, ni ba shi wannan ɗan agaji, ni ce shi ƙara shi aika ma iyali ne. Sannan ni kwatanta mai da zumuncin na tsakaninmu, ya ce shi ma ɗan uwa ce na, ni ce ka gani ma yanzu na samu wani ɗan uwa, alhamdulillah. Haka cikin sadaka kuma mun ɗebi jika 10, shi ma mun taimaka tun da taimakon marayu ne. Allah ya sa mu samu lada. Insha Allah ranar 20 za mu ainihin da rana kira marayu mu taimaka musu da abin da mun ka tarsuwa da sadaka da kun ka basuwa. Sannan ya kamata mu nan makaranta da za mu ci gaba da zakkuwa makaranta, ya za mu yi mu yi kiran wani ONG na makaranta tamu, ko da jika 2 ko 3 ko dala 100, ya zanga sati mun ajiye wani kesa na marayu, kuma a samu wanda za a ba wannan keshi aji. Mun ɗora ma Malam Yusuf, har da Yusuf da Yahaya da Umar da Mustapha, mutum biyar na naɗa ku akan wannan aiki. Duka biyu an sa su. Mutum biyar na zaɓe ku. In an ka dawo makaranta, insha Allah, wannan asusu sai ku biɗo wane ne cikin ku za ku ba ajiyar kuɗin marayu. Sannan ba sai rana kaza ba, duk kaga ka ciyo 'yan riba, kana ɗan murna an ciyo riba, to in ka zaka ba da 'yan ɗarin nan ko jika ce a sa cikin kes. Shi kuma wanda za a ba shi riƙe kuɗin marayu, ya sake sun kaɓace, marayu su hana mai kwana da dare. Allah sa mu gane. Allah ka yaye mu. Akwai mai tambaya?
Babu. Idan mutum ya zo sallah sai iske liman na tahiya ta ƙarshe, sai ya yi kabbara ya zamna, kenan tahiya ɗaya iske ko? In ya tashi kawai Fatiha ɗaya zai karatu da sura, shi ta karatun shi, kuma zai samu ladan wannan jam'i. An fahimta? Wannan shi ne. Sannan ina ganin akwai masu kuskure, sai ga mutum tun da tahiya kaɗai iske sai shi koma shi wata iƙama ta da sallah, kaga yayi ratin ladar jam'i. Yalla muna fahimta? Tahiyan nan da ka iske kai kabbara kamar ka bi liman ne. Muna fahimta? Saboda haka na a daina yin haka nan ma na haka nan. Subhanaka Allahumma bihamdik, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.